Wani da zaka bashi ajiya, to ko shekara nawa ne zaka zo ka tarar. Kamar wani dan uwa da na taba ba da misalin sa, talaka ne fitik, kaji na'am ya san shi, don anguwansu ɗaya. Amma da zaka bashi ko nawa ne, ka ƙirga kuɗin ko ka sa alama, ka ɗaure a jaka ka ce ga wannan ajiya ce, wallahi ba za hura abinci ba a gidansa, amma ba zai taɓa ba. Ba da lafiya yana neman magani ba zai taɓa ba. Ya zo ka zo ya baka kayanka. Irinsa suna da yawa. Annabi ya faɗi gaskiya, ya ce za a ɗauke amana, har a zo ana cewa ana samu a cikin bani fulan rajulun amin, a kabila kaza, a gari kaza akwai amintacce. Yanzu ba mutum ya baka ka haince shi ba ma, a bai baka din ma za ka zo ka yi dore shi, ka raba shi da kayan shi. Yakhunun wala ya'tamanun wa yunziru wa yanzurun wala yafun. Suna bakance ba sa cikawa. Zai ce in Allah ya bani kaza zan je Makka in sauke farilla, Allah zai bashi, sai ya ce bari in sai mota tukun, bari in sai fili tukun, bari in gina wannan tukun, bari in ƙara jari tukun, bari in yi wannan tukun, sai ya manta da alkawarin da ya wa Allah. Masu imani kuma Allah ya ba musu da cewa yufuna bin nadhri ko wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To a nan yanzurun wala yafun, ba sa cikawa. Saboda rashin imani da tsoron Allah da ci ta ko ina, wa yadhharu fihi musliman, kiba na bayyana tare da su. Za ga su sun cika. Da zaran wani an ce ga kai ciyaman ne, za ka shi firit, in ya je gun tela sai ya ce to ka ƙara wuyan fa don zan zo in cika. Zai ce a ƙara wuyan, zai zo ya cika. Za ka ga sun kiba. A nan ba ana nufin kiba na halitta ba fa, kiba na ci, ci ɗin ma ba naka ba. An ana ce za a sai ana horawa ko? Na'am, na'am, bismillah.
قال رحمه الله.